Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na ƙasar Najeriya da ma wajen Najeriya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan cibiya mai albarka yau ta zo muku da gudunmawa ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya a mahangar addinin Musulunci. Yau mun zo da ɗan taƙaitaccen bayani akan wani tsiro wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya waɗansu sinadarai na sirrika da ke iya ɓuya ga mutane sai waɗanda Allah ya zakkarar da su. Wannan itace ba ko kowane ice ba ne, shi ne Adansonia digitata, shi ne kuka wadda ake yin miya da ita, shi ne ismul alami da Turanci ka ce masa Adansonia digitata, da Larabci baobab. Wannan ice na kuka yana magance nau'in cututtukan da ke iya haddasa gobara a cikin jikin ɗan adam. Icen kuka yana magance matsaloli kamar haka a taƙaice: yana maganin ulcer. Ulcer dai kamar yadda ta addabi al'umma, to wannan ice na kuka in aka mai da shi gari yana magance nau'in cutar ulcer, ko ka ce gastric ulcer ko chronic ulcer and others. Sannan wannan ice na kuka yana kashe nau'in duk wata ƙwayar cuta da take jikin ɗan adam. Icen kuka yana magance matsalolin infection ga 'ya'ya mata, yana magance infection ga 'ya'ya maza. Daga wannan cibiya ta Salihan Nur Traditional Medicine, a sunana Dr. Saddiku Aminu Inuwa na Dr. Salihan Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.